Je ka.
Tana ciki daga ko falo. Salamu alaikum.
Amma wa alaikum salam.
Ya.
San da zuwa.
Yawa sannu, kin yi mamakin dawowa ta ku?
Ai ban san zaka dawo ba ne shi yasa. Kai zuwan ba ta kenan.
Eh. Wato ai
Dan tsaya mana.
Ya dai?
Ya za ka je? Akwai ƙawata a ciki tana uzuri.
To ai sai ki ce kawai na ciki tana uzuri, amma ba ki ce min in tsaya ba. Kai ka ce wata mara gaskiya ke kuwa. Bari in je in siyo kati in sa a wayata, ina zuwa.
Ina da gaskiya ta mana. Ta a da lafiya.
Mutuniyar. Wato kin dai tare a gidanmu kenan.
Wallahi saboda ba ka nan shine na zo in taya ka zama.
Ko?
Kada? Ina za ka je?
Ruwa nake son sha a kicin.
Kai da ka dawo yanzu ka shiga ciki ka huta mana sai in kawo maka.
A dinga saki wahala kenan.
A ba komai, ta yi abin da ya kamata.
A'a, da kin bari dai ruwan.
A'a, da Allah ka bari. Ai shine bautan auren, shiga ciki in kawo.
Gaskiya ɗan gata ne. To shikenan, sai kin kawo min ɗayan ruwan.
Yawa. He gwanjo da kayan mata. He gwanjo da kayan mata. Lalle ni na ga kayan mata yau. Anya wannan ba kayan matan ne mai aiki ba ko haka? Kai? Sai karya ni? A'a, ke, ke, ke! Zo nan, ke! Nabila! Ke kuma me yake faruwa haka? Saurayinki i fito da gudu katon gadi da shiga gidan matan aure. Nabila, ina Laili? Me i faru ke da Laili haka?
Laila kuma. Sauro ne fa aka kira ni da fito.
Amma i fito kamar zai karya ni iban gaje na ai. Ki faɗi gaskiyar me kuke yi a gidan nan? Faɗi gaskiya. Kin ga yanzu idan matarsa Saudatu ta ji wannan labarin kina tare makale da mijinta, kin san faranta ba zai daɗi ba fa. Wannan fa cin amana ne fa.
Ina ruwana da wata matarsa? Tun kamun ya aure ta nake tare da shi, saboda haka ki fita daga sabgata kamun in karta miki rashin mutunci.
Lalle kayan mata yi aiki. To shikenan, babu komai. Tunda haka ne, a ci gaba da gashi. A ci gaba da gashi. Ta muna nan. Muna sa ido muna gani alƙur'an. Wallahi akwai na tusa karewa bodari. Muna nan muna gani.
Ya hotel ɗin, ai ina ga wannan hotel ɗin kina ga ai yayi ko?
A'a, gaskiya ni ba na son shiga wannan hotel ɗin. Ina laifin mu bar ma mijin mu Azatu idan baya nan sai mu je gidanta. Gaskiya ni kaga shiga hotel ɗin nan tsoro nake ji kada wani ya je ya gan mu.
Ke da kina da matsala wallahi. Amma ai na san ta hanyar da za mu bi mu shiga ba wanda zai gani. Kuma kin lura wannan hotel ɗin ba wani mutane da yawa a hotel ɗin.
Ka tabbata?
Mu je, ba wani abu, hotel ɗin nan yana da kyau, akwai sirri a hotel ɗin.
To mu je.
Saboda ai ke ma kanki kin san cewa ai ba zan zo da ke inda bai dace ba, ko ba haka ba? Yawwa.
Zayyad, ka tabbata abin da ka gaya min gaskiya ne?
Ƙwarai kuwa Hashim, abin da na gaya ma gaskiya ne.
Shikenan.
Kaga, ina za ka je kuma?
Zan je in faɗa Umma don ta sa kawu ya tume ta me ya kai su otal ita da Lailu.
A'a, kaga. Ibi ban gaya maka wannan don ka je ka tada husuma a gidanku ko kuma ka haɗa muku wata rigima ba. Duk duniya Nabila ta riga ta nuna duniya cewa Lailu take so kuma shi take so ta aura. Saboda haka yin hakan ba zai zama wani nasara ko kuma wani matakin da ya kamata a ɗauka ba.
Haka ne, to amma dama Zayyad, ni mutane sun sha zuwa suna kawo min tsegume-tsegumen cewa ana yawan ganin Nabila da Lailu suna yawo a waje daban-daban. Ban gaskata ba sai yanzu da na ji daga bakinka. Don haka ni yanzu da kaina zan je in samu kawu in faɗa mishi halin da ake ciki. Na tabbata sai ya raba su, kai kuma dole sai ka aure ta, kuma sai ta aure ka ko tana so ko ba ta so.
Gaskiya ne, na ji daɗin wannan magana da kai Hashim. Amma abin da nake so ka gane shine ba na so a je a bi ta da faɗa ko kuma da wannan. Ina so a samu lokaci a bincike ta, a bi ta a hankali har a gano me dalilin da yasa Nabila take abin da take aikatawa ita da Lelu. Ka gane? A mata bayani, ka a mata da ƙarfi ko kuma a ce za a mata da faɗa haka. Ka gane ai.
To shikenan, tun da ka ce haka ba damuwa, ni yanzu zan shiga daga gida kawai. Na gode, sai mun yi waya.
Ba na so dai ka shiga kana fushi.
A kada ka wani damu, shikenan.
To, gashi a kawai inna tamu. A ce ina gaishe ta gaisuwa ta musamman.
Ai ba damuwa, ba ma daɗewa zan yi ba saboda ina so in sauri ne in je in dawo in tafi Abuja. Kin san ba na son tafiyar dare.
Abuja kuma Shatima? Watan ka fa 4 a Abuja, yau ga baki ɗaya da maka sati ɗaya har za ka sake koma?
Ki haƙuri.
Gaskiya na gaji da rashin ka a kusa da ni.
Ki haƙuri. Na san cewa gaskiya bana baki isasshen lokaci, amma yanayin kasuwancin ne ya jawo. Wannan karan idan na tafi akwai wasu kaya da nake sa rai in suka zo na haɗa kuɗi zan dawo da kasuwancin nawa, amma in zauna kusa da gida in daga kasuwanci na. Kin ji ko? Sai na dawo.
Shikenan. A dawo lafiya.
Yawwa, Hashimu, kana ina?
Ya dai?
Ba ni kuɗi na tunda na cika maka aiki.
Haba mai gwanjo, kuɗi ba matsala ta bane. Ki bari kawai mu fito. Ai kin tabbatar dai suna ciki ko?
Ni kwan na gani, na ga shigar ta, na ga shigar shi, duka su biyan. Zan yi maka ƙarya ne?
To yanzu yadda za a yi, mu shiga ciki kawai, mu shiga cikin gidan nan.
Idan ka shiga, ka rufo ƙofa.
A'a, ba sai mun kulle ƙofa ba. Ke dai tun da kin tabbatar suna ciki.
Na tabbata.
Mu shiga kawai, mu shiga. Mu shiga.
Shigo, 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 shigo. Tsaya, tsaya, tsaya nan, tsaya min nan, tsaya min nan. Ina zuwa. Asirin ku ya tone. Ku fito, fito, ina kuke? Au, to, wallahi tallahi ba za ni yarda ba. Ban gan su ba, ba sa cikin ɗakin. Eh, duba, duba cikin ban ɗaki. Duba, asirin su yau ya tone. Duba ban ɗakin.
Wallahi ku fito, asirin ku ya tono. Munafikan Allah da Annabi.
Ba kowa a ban ɗaki.
Ba sa ciki? Ina Nabila, ina saurayinta da kuke ɓoyewa?
Jar uban nan. Wannan wani irin iya shege ne zaki zo mu da shi, mai gwanjo? Me kika zo yi cikin gidana? Za ki kashe mu aure ne? Na ki ɗauko Hashim ƙanin ƙawata, me kike so ya zo ya gani eh? To ina son miki last warning. Da ka yau mai gwanjo, idan kika ƙara zuwa cikin gidana, wallahi kashe ki ne kawai ba zan ba, sai kin raina kanki a cikin gidan nan. Da haka kike yawo gidaje gidaje da leda a kulle da tsimmakara don ki haɗa munafurci. To kin yi na ƙarshe. Kin ji ko biki ji ba?
Ne zaton suna nan ne wallahi, shi isa na ce su zo.
Ok, kin ji? To yayi kyau, a ɓace min da gani. Na ce a ɓace min da gani, a bar min cikin gidana, ko ku ba kya ji ne? Me kake jira kai kuma? Ka wuce ka bani waje.
Salamu alaikum. Ya nake jin hayaniya?
Ranka ya daɗe, barka da asu. Barka da zuwa.
Ya na ji hayaniya, lafiya? Eh?
Hashim ne kanin Nabila ya rako mai gwanjo, sun zo neman Nabila kuma ba ta nan. Ta zo yau ba.
Ka san zumuncin da daɗi ike. Kwai mu da zumunci.
Haka ne.
Shikenan, mu za mu wuce.
Eh, bari mu tafi.
Ji mana. Ji mana.
Na'am.
Ina fatan abin da na faɗa miki ya zo na ƙwaƙwalwarki ko?
Ya haƙuri, na kusa buge ka ko?
Ah, to je ki.
Ya shiga ƙwaƙwalwata. Ai har cikin jikina ya ratsa.
To madalla.
Ai nasihar da Allah ya maka albarka da mata wannan. Qur'ani ka gode Allah. Akwai nasiha ta shiga har ƙwaƙwalwata suka jikina.
Kin ga?
Tafi ɗan nan. To, yawwa.
Dala ɗauko min kai, wannan ta cika mu da surutu. Ɗauko min jakan nan tawa. Dala na yanke shawara ne kawai daga wajen ita ina ma kawai zan wuce tafiyar tawa. Abin da sa na dawo kenan.
Kai, wallahi haka bani dariya. Ba inda za ka fita yau.
Wai yanzu mai gwanjo, in tambaye ki. Dan Allah, yawon sai da gwanjo kike yi ko yawon yaɗa tsegumi a gidajen mutane? Kin san ƙarken munafiki kuwa?
To, yanzu saboda Allah kamata tsofai tsofai da ni, ina ni ina haɗa faɗa a cikin gidan mutane. Ai in ban gyara aure ba, ba zan raba ba 'yan nan. Ni fa na zo na faɗa miki gaskiya ne. Don ki san matakin da za ki ɗauka. Yaya za a yi a ce ke kina kwance kina bacci, wata tana can tana yi miki munsharin? Ai ba a haka. Ta riga ta susuta miki miji. Nabila sai yanda ta yi da mijinki. Ya kika san waina a cikin tanda, sai yanda aka juya ta haka take da Lailu. Ni fa taimakon ki ne na kawo miki wannan zancen fa.
Kin ga mai gwanjo, kar ki ƙara kiran mijina da sususu, ba na so, kar ki ƙara. Gaskiya ki tashi ki fita. Ki tashi ki fita dan ni ba na son duk wani gutsuru tsoman da zai haɗa ni faɗa da mijina. Ba na so.
Haba anti, ya za ki bari wata ta zo ta mallake miki mijinki sai abin da ta ga dama? Kaman ba kya kishin mijinki ma wallahi. Ai yau duk abin da zai faru sai dai ya faru, yau sai mun turke ta, sai mun mata banzan duka.
Kin ga Saudat, ke idan ba za ki iya da Nabila ba, mu daga nan za mu je mu neme ta duk inda take domin mu taka mata birki akan duk wasu abubuwan da suke faruwa. Za mu kawo ƙarshen wannan rigima tsakaninta da Yaya Lailu.
Yawwa.
Ka ji aikin hankali. Ki ga yara ƙanana, ƙannan ki ne ma fa, amma saboda Allah har su fi ki hangen nesa da hangen. Wannan shine hankali, abin ta faɗa kenan. Ku je ku same ta, ku tumurmusa ta. Ku yi mata shagen duka. Ba za ta ƙara ba akan wani gaba. Saboda idan ba ku yi mata haka ba, hankalinta ba ta gyaru ba. Kuma ni zan iya zuwa in shige muku gaba in taya ku nima. Ba ke in ke ba za ki ban mu je mu ɗau mataki. A ku je ku nemo ta, in ma ba ku same ta a wani gun ba, to tana nan a gidan ƙawarta Ma'azatu. Dan a nan suke sheƙe ayansu, suke sakata su wala su bararraje. Yawwa.
Kin ga Hafsa, rigima a kwance take, in an san farkon ta ba a san ƙarshen ta ba. Ni fa bana son duk wani abubuwan da za su zo su haɗa rigima da mijina, bana so, ban kuma sa ku ba.
Allah mai iko. Wallahi kar ku yi sanya, kin ji? Ke ki zauna ma yi aikin, ma miki aikin, ni ma bin su zan. Wallahi hegen duka za mu mata.
Ni fa ban sa ku ba.
Gota ne da neman mazajen mutane. Mutum ba zai saurayi shi nashi na kan shi ba sai mijin wata. Wallahi tallahi.
Me gwanjo.
Wallahi sai mun je, wallahi sai mun turke ta. Sai mun je.
Nabila, dama wurin ki za mu je. Mun ji an ce kina gidan Ma'azzatu. Da fatan dai kin gane mu ko?
To, na gane kuma nan tunda na ga hoton Lailu a wayar ku. Na gane cewa ku kannan Lailu ne.
Gwara ma da kika gane mu.
Dama mun zo ne mu sanar da ke ki fita daga hanyar ɗan uwanmu, ba ke ba shi.
In ba hanka ba sai mun miki tsinannen duka.
Dukan tsiyama.
Ni za kuwa rashin kunya?
Ai dama bari ba shegiya bace da ubanta. Ba yin da ban yi da ku ba, abin da ban ce muku ba kar ku je gidan su Nabila nan. Gashi nan kun je kun sha da ƙyar.
Ai wallahi da a ce zan ga mai gwanjo ba abin da zai hana ban naɗa mata duka ba, saboda duk ita ta kawo wannan tsegumin. Yanzu da a ce Nabila ta kama mu, Allah kaɗai ya san irin dukan da za ta yi mana.
Ido na idon mai gwanjo, sai ta gane kuranta. Muna zaman zaman mu sai ta zo mana da segumi. Wallahi da ba ban magudu ba, wallahi Nabila sai ta mana shegen duka.
Ba ruwan mai gwanjo. Yanzu gobe wani cikin ku idan gobe ta zo da tsegumin ta ku sake banta ku gani in ba kakkarya muku kafafu ba. Ni wallahi dariya ma kuke bani.
Nabila, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki yafe min dan Allah.
Ban taɓa tunanin cin amana daga gare ki ba. Wannan cin amana haka, kina matar aure, me zai haɗa ki da saurayina?
Ya kamata ki fahimce ni, sharrin sheɗan ne. Idan kika yi la'akari da irin zaman da nake a gidan nan, mijina sai ya tafiya wata da watanni bai dawo ba. Ko da ya dawo bai fiye sati ɗaya ba sai ya sake tafiya. Ki yi haƙuri Nabila.
Wallahi ba dan kina rufa min asiri ba, da tona zan yi. Bom ya tashi kowa ma asirin shi ya tono.
Nabila, ni ba ban ga wani abun ɓacin rai a cikin wannan abun ba dan na yi mu'amala da mu'amala.
Saboda baka kishi na ko?
Ai yin mu'amala da ita ba shine wai na zama wai na ta ba. Ni naki ne har abada. Sai da za mu yi aure, ita ke haka ne. Haba da Allah. Zo ki ji da Allah, zo ki ji, zo mu ɗan yi magana. Zo ki ji, zo mana da Allah. Haba Nabila. Zo ki ji.
Ku shigo.
Ah, Hashim lafiya zaka shigo da gara cikin gida?
Ba abin da ya shafe ki. Ku tsaya a nan ina zuwa. Matsa ki bani waje.
Akan me zan matsa baka waje?
Ki matsa ki bani waje na ce.
Ba zan matsa
Ki matsa ki bani waje. Sai ki matsa ki bani waje. Sai na leƙa wallahi, sai na duba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kaga haka, eh, kaga haka, ƙwarai, eh, kaga haka, wai malam kaga haka, eh, kaga haka, wai malam kaga haka.
A gaskiya ni yanzu ba aure ba ne a gabana ko kuma wata soyayya. Barikin ci kawai.
Idan na kuskura na cikin buɗe baki kin ƙara yin magana, sai na yi miki rashin mutunci, mara kunya, fitsararriya, ɓarauniya.
Yau zan kawo ƙarshen sarautarki. Ba na shiga cikin gida na fito ba tare da na yi kisan kai ba.
Kowa kika ga ya mutu, kwanan shi ne ya ƙare. Kuma inda ba ƙasa, nan ake gardaman kokuwa.
Na shiga uku. Kofan ya ƙi buɗewa.
Dama ta ya za ya ƙofa ya buɗe? Kin taɓa ganin mutumin da ya je lahira ya dawo?
Gaskiya wannan aikin ba ƙarami ba ne. Duk da dai halina ne sata, amma dai ban san ta inda zan ci nasara a cikin sauƙi ba.
Haba ai, farauniya, ke har zan gaya miki yadda zaki ki samo wannan takardun gidan?
To ai wannan aikin ya zama dole in yi shi, ko da ita ce sata ta ta ƙarshe a duniya.
Haka kawai na ji ina tausayin ka.
Menene abin damuwa don karuwa ta ci amanar ka?
Karuwa kuma?
Eh, karuwa mana.
To sai me dan an zarge mu? A san mutum a san sana'arsa, in ya bari a san ya daina. Sai ka ce wata sabon shiga kin wani ruɗe.
Ta ya ba zan ruɗe ba?
Wannan gidan haya ne da ya zo da sabon salon ɗibar maza da mata, baƙi ko 'yan gari.
Ku ɗauki zaton mana ku ba mu shiga.
Muna bayar da hayar sati har zuwa wata ɗaya ga duk mai buƙata.
Kada ki sake yunƙurin kai hannu jikina da sunan duka.
Wannan 'yar tashar da kike gani kashi ɗaya ne da ita.
Hajjaju, wallahi ki fita daga hanyata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kina zaton ƙwace wannan kuɗin abu ne mai sauƙi?
Wato abun akwai matuƙar abin tsoro a ciki. A ce muna cikin gida ƙofa ta rufe babu damar fita. Gaskiya ci gaba da zaman mu a cikin gida ya zama barazana daga rayuwa.
Mutanen gidan nan sun fi fara ganin fatalwa a cikin gidan.
Dole ne mu san mafita, dole mu san abin yi.
Matan nan ko kun sai da gawarta ne a wurin matsafa?
Matsafa kuma?
Eh mana.
Na aminta, na yarda da kai na baka. Ni Nabila, zuciyata na baka. Na yarda komai kace da ni zan ɗauka. Kuma ka sani ko ina kace zan bi ka. Amma dan Allah kar ka sani kuka, Nabila. Ni a ganina kai ne ɗan lele, ƙauna ka kama zuciya ka kulle, fatan da nake yi a sani a lalle. Na aminta, na yarda da kai na baka, ni Nabila, zuciyata na baka. Na yarda komai kace da ni zan ɗauka. Kuma ka sani ko ina kace